Shine kuma ko gaisuwa babu?
Wani irin gaisuwa? Ba wata gaisuwa yau.
Ina dai fatan ba kallon ƙwallo kuka zo ba.
Wani irin ƙwallo? Ba a can ƙoshi ba. Yunwa muke ji, abinci muka zo ki bamu.
Mu ma yanzu shigowar mu daga anguwa ko abincin ba mu ci ba.
Da Allah ki bari, wallahi yunwa muke ji.
Mayan abinci. Ko shi ma yunwan yake ji.
Na fa gaya maka daga anguwa muke, ba mu ɗaura komai ba a gidan nan.
Mu gaskiya ba za mu bar gidan nan ba sai an ba mu abinci mun koshi.
Falalu, ni wallahi fita zan yi na tafi. Ba zan fa zauna cikin nan ba.
Ƙannena ne suka zo. Ki ɗan yi haƙuri Allah in suka tafi.
Ai ko waye ya zo, gwara na fita komai a ji komai da ni in zauna cikin gidan nan masifa da bala'in da yake jira na a gida. Ina can wallahi ba zan yi.
Idan ba kika fita, wallahi dukan tsiya za su yi miki.
Ai ko menene za su yi min fita zan yi. Ba na bajin tsoron dukan da za su yi min da bala'in da yake jira na a gida ba. Ni tafiya zan yi.
Samira ki haƙuri dai. Me kike so ki sa komai ya lalace?
To ni nawa kake so ni ya lalace?
Ba lalle ba ne ya lalace. Daɗewar da zaki a nan wurin idan kika koma gida kika ce musu inda kika je ne da ni nisa sa baki dawo da wuri ba, ai za su fahimta. Amma idan kika bari aka je yanzu aka doke ki aka miki rauni, in aka tambaye ki cewa a ina kika ji ciwo me zaki ce?
To kai me kake so na yi ne? Ko baka san matsalan babana ba ne?
Kin ga duk matsalar babanki fa ba zai ce a sake ki ba. Amma idan har gaskiya al'amari ta fito, to bayan an sake ki ma sai babanki ya tsine miki wallahi.
Na shiga uku na lalace. To ya kake so ne?
Yanzu kin gane, ki haƙuri. Zan je in same su in san yadda zan yi in sallame su.
In za ku daidaita kanku ku zaɓi abu ɗaya na dafa muku ku zaɓa. Domin ni ba zan taɓa dafa abu har guda biyu ba. In kuma haka ne sai dai kai ka haƙura na dafa wa babana indomi.
In haƙura da me? Abincin? Kawai ni ma sai na haƙura in ci indomin. Huɗu zaki mun kawai da ƙwai bakwai.
Wai ya ake ciki ne?
Yunwa suka kwaso. Shine suke so na dafa musu indomi.
To in dai yunwa suke ji da gaske kafin ki dafa indomi ma ai ta ci ta cinye. Bari dai kawai ba ku kuɗi ku je ku siyo abin da ku ci ku ci ko?
Alhamdulillah. Wallahi da ka hutace ni.
Ke fa na lura amaryan nan ta kin fara ganda ko?
Kai, wato duk wa'azin da ake akan wasan ƙanin miji baka hankalta ba?
Hankalinki ya kwanta ko mun zo mun takura miki saboda mun ce ki mana
Dan Allah mu ci. Sani, ni ban na ji zan shiga ɗakin yaya na mutu.
Na siyo mana.
Eh.
To sai na siyo mana lemo.
Kai Umar, ba na son iskanci. Tashi ka bi. Ku je.
Allah to shikenan. Na zama ɗan ya gari ga.
Eh, je ka.
Wato indomin nan kuma zan dawo.
Ki zo mu shiga ɗakin ki, ina so mu yi magana.
Mu yi magana a nan mana, sai mun je ɗaki?
A ɗakin ki nake so mu yi maganar. Ko kuma a'a an shata mun wani waje ne wanda ba ni da hurumin a ce na shiga wurin a cikin gidana.
Babu. Amma ai ni a ganina nan in ma duka gidanmu ne. Kuma mu kaɗai ne a ciki. Wannan mu zauna kawai mu yi maganar mu a nan wajen.
A cikin ɗakin nake so mu yi magana. Wato ni fa na gaba ɗaya yanzu kin canja. Duk lokacin da na ce miki a yamma sai ki ce gabas za a yi. Komai na gaya miki sai kin bijire. Ko me dalilin haka? Tashi mu je.
Shikenan.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa Hajiya. Sannu da zuwa.
Ina wuni?
Yaya. Sannu da zuwa.
Na wuni. Na gajiya. Lafiya ƙalau. Yaya?
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Allah jama'a, kana shan kan.
Ai na ma gama sha.
Gaskiya bari mu je ɗaki.
To mu je. To. Yaya, ka sha Kaduna?
Alhamdulillah.
Kai, amma Abdul ka sha Kaduna.
Ai na gama sha. Goma sha Allah da safe zan wuce zuwa Yola. Shi yasa na ce bari in zo mu yi sallama da ku.
Gaskiya ka kyauta, ka kyauta, haka ya kyau. Ina zuwa.
Okay.
Ya. Ya sa kira ni?
Ya yi min wata mummunar tambaya ne.
Me ce?
Ya tambaye ni idan har ina so ya tsine min ne.
Ɗan yi ƙasa da mureki, ƙasa da mureki. Ƴan uwan matata ne suka so.
Har ila yau. Wai me yake faruwa da mu ne? Ko dubunmu ne ya cika?
Ki haƙuri, ba haka ba ne. Bari su tafi, idan suka tafi na tabbata zan fita daga wannan halin. Kin ji?
Ta yaya zan kwantar da hankalina bayan na gaya maka abin da babana ya gaya min yanzu?
To kin san abin da zai faru. Ki dan yi haƙuri, bari in je duba ko zan samu wata hanya da za ki bi ki fita. Kin ji?
Falalu, ka yi min afuwa. Saboda gaskiya ni fita zan yi.
A'a, na gaya miki cewa 'yan gidan su matata sun zo har da mahaifiyarta ba.
To ni ya zan zauna ne? Kana so ne zauna har sai ya tsine min ne?
A'a, dan Allah ki haƙuri, ki haƙuri. Bari in je in san yadda zan yi da su, kin ji?
Ni wallahi fita zan yi. Wallahi ba zan zauna nan ba. Kawai.
Wannan wani irin sakarci ne? In ban da rashin hankali, yaron nan ya za ka rufe shago ka yi tafiyar ka kawai?
Wallahi tun da ina buga masa waya yaki ɗauka waya na. Kuma ni takardar da na rubuta abin da nake buƙata yana hannunsa.
Bari in kira Alhaji. Hello? Alhaji? Yo ai ga mu nan wurin duk mun haɗu a shagon nan. Kwastomomi sun taru, yaron nan ya rufe shago ya yi tafiyarsa. Ana ta buga mashi waya ya ƙi ya ɗauka. Wannan wani irin sakarci ne? Ya ce da Allah ku yi haƙuri, zai kira shi.
Idan kin san ba zai bar ki ba, kada ki tambaye shi, ki bari mu ma je mu dawo.
Haba Hajiya, zai bar ni mana da gudu ma.
Ni fa in zaki ji tawa, kada ki sa rai saboda bana tunanin yaya Falalu zai bar ki ki je wannan bikin da ƙaramin ciki. Kada fa ki manta a gidan biki kika yi barin cikin ki na farko. Kin ga wannan abun ba abun mantawa ba ne.
Ki yadda ki ce za ki shiga tsakanina da mijina. Ina ruwanki?
Kawai malama in zaki yi haƙuri ki haƙuri ki zauna ki lallaɓa cikin ki. In ba haka ba shekaru shigewa suke yi, ba abin da kika ajiye. In kuma so kike ƙaro miki kishiya to.
Hajiya?
Gaskiya Anti Maryam take gaya miki Anti Asiya, ya kamata ki ɗauka.
Ba zan ɗauka ba ke. Na ce ba zan ɗauka ba. Ya kuke so ku dinga mun rashin kunya ne eh? Wallahi zan ci mutuncinku.
Allah ya baki haƙuri.
Hajiya. Ke ke! A'a. Me za ki yi?
Zan shiga bayi ne.
Dan Allah Maryam ki haƙuri ki je falo. Wannan ƙofan ya lalace. Ki je falo, akwai toilet a falo, sai ki shiga.
Ya wani irin ma ban ɗaki? Mu da za mu fice mu tafi gida yanzu, ki bari idan muka tafi gida sai ki duk abin da zaki a gida.
Wai me yake damun ki ne? Me yake damun ki?
Ba komai, me ke gani?
Gani ne da kin fi kin firgice.
Ba komai. Ba komai.
Ai ni ma zan
Yawwa.
Gaskiya da kake.
To, Allah ya sa a gama lafiya. Yawwa.
Yaya, shikenan sai tafiya.
Samira.
Falalu, ka yi haƙuri. Ni ba zan bari mahaifina ya tsine min ba. Yana ta kira na ya ce lallai in koma gida.
Ke, dakata! Me ke faruwa ne? Kuma ke wace ce?
Ni ƙawarsa ce, kuma wallahi matan aure ce.
La.
Shaiɗan ne ya ruɗe mu, muna ta aikata sabon Allah ni da shi. Kuma gashi yanzu mahaifina yana gida, yana jira na. Ya bani lokaci, ya ce idan har ban dawo ba, zai tsine mu. To gaskiya ni da mahaifina ya tsine mu, wallahi gwanda kowa ya san abin da ake ciki.
Ka ji kunya, Falalu. Wallahi ka ji kunya. Dama akan wannan dalilin ne yasa ka tura ni Kebbi? Ka ce min an aike ka Mina daga ofis? Saboda kana so ka kawo karuwa, ka ijiye ta a cikin gidana domin ku dinga baɗala da ita a gidana? Billahi lazi la ilaha illa huwa, sai na kashe ku dukkanku daga kai har ita. Ta kanki zan
Ya kai kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba haƙuri ba ka sa hannu mana.
Haba Falalu. Ashe ya kake cin mutuncin kanwata a cikin gidan nan? A guri ba wanda ya sani?
Ya haƙuri, shanin shedan ne.
Ka ɗauko mata ƴar iska har cikin gida? Maryam, nake ku ci mai ta. A, ku zo ku ci mai ta. Falalu, tunanin me kake tuntuni haka?
Office. Ina tunanin wani al'amari da zan shawo kan shi.
To, na ga lokacin sallah ne, dan na ga masallacin nan kusa da ku sun kira sallah, kuma ya kamata mu hanzarta mu samu jami'i ko?
To shi kenan, bari in shiga. In yi alwala ko? Idan ta fito sai ka alwala kai ma. Kinga, ki kwanta da hankalinki, yanzu za ki fita.
Haka kake ta ce mini tun ɗazu. Yanzu ka waya na ya mutu. Yanzu na tabbatar da cewa a yanzu haka ya riga ya tsine mu. Haba.
Ki haƙuri, yanzu za mu je masallaci mu sallah. Yayan matata zai yi alwala a falo. Su kuma dama matan suna cikin ɗakinta. Bari in yi alwala nan, in ya so in na fito in na duba sai ki fita, kin ji.
Wallahi ni tafiya zan yi. Wallahi zan tafi. Wallahi tafiya zan yi. Ba kawai.
La Rashida, zo ki ga.
Me zan gani?
Wannan Indiya fim ɗin nan ne da kike so, gashi actor ki ne shi ake yi.
Gashi daidai inda nake so.
Ba ku tashi ku je ku yi sallah ba?
An za mu yi, sai kun dawo daga masallaci tukuna.
Kai, yin sallah a kan lokaci shine sallah. Wannan fim ɗin ai za ku iya zuwa kasuwa ku siyo shi ko kuwa?
Gaya mata kam, saboda ni bana cikin yanayin da mata za su yi sallah.
Ki fa baki da kunya.
Ba gaskiya na faɗa ba.
Bari na ɗauko da duma. Sai mu sai. Kinga. Ƙannan Asiya ne a falo. Za mu je masallaci mu dawo, idan muka dawo zan san yadda zan yi fita da kin ji.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zan sa kai na ne? Falalu, ka kashe ni.
Ki haƙuri, ni kai na hankali na tashi kin kika lura. Bari mu je masallacin mu dawo. Idan muka dawo na tabbatar muke cewa zan san yadda zaki fita. Kin ji?
Allah ka kashe ni.
Bari mu je masallacin mu dawo.
Allah ka kashe ni. Allah ka kashe ni. Ka kashe ni.
Yanzu kenan idan zan yi alwala sai na je ban ɗakin falo?
Wannan banɗaki ne Hajiya ya lalace.
Tun yaushe kenan ya lalace?
Yau ɗazu-ɗazun nan ne ma zan shiga na ga ya ƙi buɗuwa.
Gaskiya ya kamata a yi ƙoƙarin gyarawa. Bai kamata a ce kamata mai lalura da yawa a ce idan zan zagaya yin alwala sai na je ban ɗakin falo ba. Bari in tashi.
Kabiru, buɗe, Asiya ce, Asiya ce. Kabiru, kai sauri, kai sauri. Kabiru, ina cikin tashin hankali.
Ke ce kike cikin tashin hankali ko ni ne nake cikin tashin hankali? Ni da na tabbata yau na rasa aiki na kenan kwata-kwata. Gashi kan mata sai kira na take daga gida. Na san akwai matsala.
Wayyo Allah na, wayyo Allah. Ka yi haƙuri. Kamar minti 2.
Ƙoƙarin buɗe ƙofar kike ne?
Eh? Eh wallahi. Ya ƙi buɗuwa ne. Asiya ce. Kabiru, kai sauri, kai sauri. Kabiru, ina cikin tashin hankali.
Ke ce kike cikin tashin hankali ko ni ne nake cikin tashin hankali? Ni da na tabbata yau na rasa aiki na kenan kwata-kwata. Gashi kan mata sai kira na take daga gida. Na san akwai matsala.
Wayyo Allah na, wayyo Allah. Kulle ƙofan yayi kuma? In dafa muku indomi?
Dafa mana.
Eh, dafa mana.
To ai ni Ali ban san ma abin da zan ce maka ba. Abin dai da kake korafin gashin ni da kaina na gani da idona. Amma abin da nake so da kai ne zan wuce. Duk sadda ta dawo ko ƙarfe nawa ne tana shigowa kada ka bari ko zama ta yi. Kai maza maza ka tura mai ta kace ina son ganin ta ko zama ka bari ta yi.
Alhaji kai haƙuri. An zo inda ba zan iya jurewa ba. Ina ga abin da ta daɗe tana takalata da shi. Shi zai faru. Zan sauƙaƙe mata.
Dai ka gani ba laifina ba ne.
Gaskiya ne. Na gani Ali, ba laifinka ba ne. Kuma ni ma ba zan ga bekenka ba a dukkanin irin matakin da ka ɗauka. Kuma ni zan wuce.
To, to. Sauka lafiya. Sauka lafiya.
Hajiya. Ya kin shiga ban ɗakin baki, ya kin shiga can cikin ɗaki?
Ban ɗakin ne ya datse, ina ganin sai an ɗauko mai gyara ya duba.
Kofa ta samu matsala ne? Bari in je in duba.
Ta ƙi buɗuwa ko?
Ta ƙi buɗuwa.
Ba za ta buɗu ba ne.
Yawan yaushe ƙofa ta fara ka ne?
Yau ne fa. Yau ne ta yi wannan abu. Kawai tunda ba za ta buɗu ba a haƙura.
Ko kuma dai a samu ko da wani ƙarfi ne haka, ƙoƙarin bugawan gani ko za ta buɗe.
A'a diya, kar a je garin gyara kuma a yi ɓarna. A dai haƙura a hankali a samu mai gyara ya zo ya gyara mana. Tunda dai kaga ga Hajiya nan zaune falo tana jira ta shigo ta yi sallah.
Shikenan.
Bari na je na yi sallah ko?
Bismillah. Yawwa.
Assalamu alaikum. Anty Asiya, wai ki zo ki zauna.
To, ina zuwa. Tana ina? Ɗaki na?
Eh, tana ɗaki.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Gani Hajiya.
Asiya.
Na'am?
Akwai abin da yake motsi a cikin banɗakin nan.
Motsi kuma?
Ƙwarai kuwa.
Hajiya, ba fa kowa a gidan nan. Ba kowa a bayan gida. Ya za a yi ki ji motsi? Ba motsi ba ne ina ji.
Kamar dai haka dai na ji.
Hajiya, ba motsi ba ne.
To shikenan. Mu za mu tafi.
Na?
Za mu tafi.
Yanzu nan fa na ɗaura musu abinci ban gama ba.
Ki rabu da yaran nan. Sun cika son sakalci da yawa. Idan muka tafi gida sai su dafa duk abin da za su ci.
To shi ke.
Mu za mu wuce gida. Miƙo min jakata. To, Falalu, mu za mu wuce gida.
Ke da Ko abinci muka ci ba?
Za mu tafi. A'a, ba komai. In sun je sa dafa abin da za su ci. Ku tashi mu tafi.
Mama, Indomie fa ake dafa mana, gashi ya kusa nuna.
Ku tashi mu tafi, sai ku dafa a gida idan mun je ko?
Mama, fitan da ake yi gashi an zo inda nake so, don Allah ya yi.
Sai dai ku kwa tsaya. Kwa zo da ba don
Ba ga kun tashi ba ne.
To.
Yaya?
To a gaida gida.
Za ka tafi kenan?
Insha Allah gobe da safe zan tafi Yola.
Allah ya kiyaye, Allah ya tsare hanya.
Ni ma na gode. An haka ki riƙe mijinki, kin ji ko? Falalu, sai an jima.
To. Hajiya. Bye bye.
Hello, Ramatu.
Yaya, sai kiranka nake ka ƙi ka ɗauka.
Ramatu, ba na kusa da wayan ne.
Muna asibiti mun kawo Umma, kuma ana buƙatar jini da gaggawa. Don Allah kana ina ne?
Ina shago tintini.
Sawuna biyu a shagonka a rufe, mutane sai jiranka suke ta yi. Don Allah yaya, ka zo ka ba da jinin nan kan Umma ta mutu.
Ba za ta mutu ba Ramatu, ba za ta mutu ba, ga nan zuwa, ga nan zuwa, ba mutuwa ba ce.
A, ji mana. Ki ɗauko min. Yawa, ki zauna cikin shiri. Yanzu za ki fita. Mun riga mun raka su sun tafi. Yanzu zan je in ja hankalinta. Idan na ja hankalinta zan miki flashing.
Ta yaya za ka yi mun flash bayan ka san wayata ta mutu ba caji?
Ba Nokia ba ce? Ina da caja. Caja na. Sai ki sake caji.
Na riga na sare. Na san a yanzu Mai ya riga ya lalace.
Ba abin da ya lalace. Kin ci?
Wallahi ba abin da ya fitar da ni daga gida illa tsautsayi.
Idan kika koma sai ki gaya musu cewa gidan biki kika je kuma nesa kika je. Amma da Allah sai haƙuri ba ki sake ba, kin ga shikenan magana ta wuce. Bari in ji ka tafi wani.
Ai.
Ga lemon.
Bismillah, ki kawo min ɗaki.
A'a, ɗaki kuma? A ɗaki za ka sha lemon ga falo?
Wai me yasa kika zama haka ne yau? Ki kawo min ɗakin ki na ci.
Ka yi haƙuri.
Bismillah. Zo mana. Zo ki zauna.
Me yasa ke yin haka?
Me kuma na yi?
Mahaifiyarki za ta zo? Ba ki gaya min ba sai dai kwatsam gansu.
Wallahi ni ma ban san za su zo ba. Inda ka gansu kwatsam ni ma haka na gansu. Domin ko waya ba su mun ba da za su zo. Subhanallah. Na ɗaura indomi akan wuta yana ƙonewa. Wace ce ke? Falalu? Mace ce ta fito daga ɗakinka.
Asiya, zan miki bayani.
Bayani? Wani bayani zaka mun, Falalu? Dama saboda tana cikin ɗakin ne da zaka tafi masallaci ka kulle ƙofanka? Dama wannan dalilin ne ya sanya ka tura ni balaguro? Dama ashe aikanka da aka yi abun aiki ƙarya ne? Falalu, ashe dama kana cin amana ta ban sani ba?
Asiya, ki haƙuri miki bayani. Abun fa gaba ɗaya ba yadda ke tunani ba ne.
Bayani? Ba wani bayani da zaka yi. Ke kin isa? Kin isa ki fita a cikin gidana salin alin ba tare da wani tabo a jikinki ba? Wallahi sai dai a fita da gawanki.
Me ke so ki, Asiya? Asiya! Kin ga Asiya? Karki abin da za a zo a haifi ɗa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ki shiga uku ba. Za ki shiga 300,000 ma. Ka matsa, Falal, kan na fara ta kanka.
Ki rufa mana asiri.
Ka matsa ka banni da ita. Ka matsa. Ka matsa kar ta shafe ka.
Wallahi sai dai na shiga ne. Amma ba zan matsa. Ki ajiye ni ce. Wai. Ke? Wai, ba ki da hankali ne wai?
Wallahi sai zina ya kasance aikinki na ƙarshe a duniya.
Asiya, saboda baki da hankali, sai ki kashe ta? Kin ga kin nutsu.
Haka ka ce? Ban da hankali?
Ke! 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 Wace lokaci ne ko me? Idan kika kashe ta, ba ƙyale ki za a yi ba ke ba, ya kamata ki nutsu.
Ba zan nutsu ba. Na ce ba zan nutsu ba. Kai har wani nutsuwa ne da kai da zaka ɗauko karuwa ka kata cikin gidanka?
Ni fa ki daina kira na karuwa saboda ni ba karuwa ba ce.
Ke? Ke? Har kin samu damar da zaki yi min magana? Shegiya karuwa? In ba karuwa ba ke mecece? In ba karuwa wa za a ɗauko a ka cikin gida a yi fasikanci da ita?
Wai me yasa kike ganin laifina ni kaɗai ne? Ba kya kulawa da mijinki. Ta yaya kike son hankalinsa ya kwanta da ke?
Oh, Falalu, kai ka gaya mata bana ɗaukan ɗawainiyarka? Munafiki? Maƙaryaci?
Komai kika ga dama ki kira ni. Komai za ki kira ni ki kira ni. Ki Ajiye wuƙar na ci.
Ba zan ijiye ba fa.
To ki bani mukullin gidan.
Ba zan ba da makulli.
Ki bani mukulli.
Wallahi ba zan bayar ba.
Shikenan.
Zan bayar ba wallahi sai na ja maka masifa.
Sai da ki jawo kanki. Duk abin da ke aikata sai an miki. Yawa. Ki shiga ɗaki na, ki je ki ɗauko mukulli yana jikin rigar da na cire.
Kar ki shiga!
Ki ɗauko min.
Kar ki shiga! Kar ki shiga!
Ba abin da zaki yi.
Kar ki shiga ba ɗaki. Wallahi ba za ka fita ba. Wallahi ba za ka fita ba sai dai a fita da gawarta a cikin gidan nan.
Ke? Kin ga duk abin da ya faru tsakanina da ke. Ni ne miki laifi ba ita ba.
Zan dawo kanka ne. Zan dawo kanka. Jira nake a fita da gawar karuwarka tukunna na dawo kai ma na kashe ka.
Ke ma kuma a kashe, a kashe.
Falalu. Falalu.
Hello Ramatu. Gani nan, gani nan na hanya ne, na kusan ƙarasuwa gurin.
Umma ta rasu.
Kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi. Umma ta mutu. Umma ta mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma ta
Kin samu kullum? Kin ga. Eh.
Eh?
Ki bari ta fita.
Naji. Zan ƙyale ta ta fita. Amma sai dai ta bar wani abu a cikin gidan nan, ko ranta ko kuma wani abu daga sassan jikinta.
To za ta fita kuma ba abin da za ta bari.
Bismillah.
Ko?
Daga kai har ita wani ya ƙaraso inda nake kai.
Haka kike so?
So ki fita. Falalu! Falalu!
Bismillah mu je.
Falalu!
Mu je.
Kar ta fita. Wai a zo ki fita. Falalu! Falalu! Ki wai. Falalu! Ni ka fi ta karuwa.
Kina matsowa. Wallahi.
Ni ka fifita karuwa a kaina?
Ba fifita ta ne a kanki ba. Mutuncin kaina na kiyaye. Saboda duk abin da kika aikata a kaina zai ƙare.
Dama wannan dalili ne ya sanya ka sani na yi tafiya domin ka kama ta cikin gidana ka dinga cin mutunci na?
Kuma ba na yin cin mutuncin ki ba ne. Abin nan sharrin shi ne kuma na baki haƙuri. Na gaya miki shar. Wannan ba. Waye wannan?
Da Allah, Madiya, da Allah ki haƙuri. Baba ta ce ta rasu shi sa dole bayin da zai dole zan fito. Ki haƙuri.
Hasiya, ashe dawo ma bin mazaki. Namiji ki kawo gidana?
Shirin shedan ne.
Sharin shedan. Me kike nufi da haka? Eh?
A'a, Samira ne. Ni ba fasika ba ce. Yanayi ne yasa na tsinci kaina a haka. Kuma na tabbatar rayuwa ce take mayar maka da martani akan abin da kake aikatawa.
Ka kire na mun wayo. In yi tafiya ki nuna kamar kin tafi ki dawo saboda ki sheƙa aiki?
Ka yi tafiya ne shine kake tsaye a gabana?
Shikenan. Na saki ki je, na sake ki.
Ka sake ni?
Eh, na sake ki.
Saboda na aikata abin da kake aikatawa?
Dan bi shiga wata bar gidana ba billahi lazi zan Eh.
Ni? Ba inda zan je.
Ko?
Ni da kai ai mutu ka raba. Wallahi.